Bayana ita ce, shin fitsari a tsaye ya halatta ko kuma bai halatta ba? Babbar magana. Me matsayin fitsari a tsaye? Mu dai muna yara ƙanana, idan ana so a da in wani ya so ya ma sharri ya sa a dake ka a gida, sai ya je ya ce wa babanka ko babarka ka fitsari a tsaye. Mu wannan shine kololuwar a mana sharri. In za a ma sharri sai a ce wallahi muna dawowa a makaranta ya fitsari a tsaye. To an haɗa ka da aiki. Haka ne ko ba haka ba? To matsalan fitsari a tsaye da rashin halasci, akwai hadisai guda biyu, ɗaya yana korewa, ɗaya yana tabbatarwa. Abinda malamai suke a irin wannan hali na sha bayani shine aljam'u bainahuma. Hadisin da ke kore fitsari a tsaye na manzon Allah tsira da amincin sabbata a garin shine hadisin Nana Aisha radiyallahu anha, riwayar Tirmizi a cikin Kitabut Ta'ara, hadisi na 10, da take cewa man haddathakum anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam yabulu qa'iman fala tusaddiquhu. Cewa dukkan wani wanda ya baku labari cewa annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yana yin fitsari a tsaye, to kada ku gaskata shi. Inda ya gaya muku yana yi a tsaye, kada ku yi me? Kada ku gaskata shi. Sai kuma aka sami hadisin Hudhaifa ibn al-Yaman wanda yake muttafaqun alaihi, riwayar Bukhari, hadisi 216, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ata busatata qaumin fabala qa'iman. Ce annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya zo kaman bola na wasu mutane, a bolan sai fitsari a tsaye. Hudhaifa sai ya ce na gan shi. To kaga a can ta kore bata gani ba, shi kuma a nan ya ce ya gani, kuma dukkaninsu kowa adali ne, shaida su abin karɓa ne. Abinda malamai suka faɗa a wannan hali shine sai a yi aljam'u bainahuma. Jam'u bainahuma shine a haɗa duka hadisai guda biyu aiki da su. Hadisi na farko na Aisha radiyallahu anha, riwayat Tirmidhi rahmatullahi alaihi, kitabu tahara na 10, sai a ce ga mutumin da yake da waje lafiyayye a gida a wurin iyalansa, abin da ya fi dacewa da kamala da mutunci shine ko a zauna a wurin fitsarin ko a tsuguna. Idan ka ga dattijo a tsugune yana fitsari, za ka ga ai abin akwai kamala a ciki. Yawwa, za ka ga abin yana da kamala matuƙa da gaske. Mafhum? Tayyib. Idan kuma aka samu kai a wurin da bai da tsafta, cewa tsuguna na iya sa ka ɗauki wata najasa da ta kuma ta jikinka muni, ko ka ɗauki wani infection na cututtuka irin banɗakan airport da ba su da tsaftar nan misali, ko kuma ka samu kanka a wani guri wanda tsugunawan bai dace ba, akwai abin da zai iya cutar da kai a tsugune. To a nan malamai suka ce sai a yi shi a tsaye, ba a yi laifi ba, saboda dar'ul mafasid muqaddam ala jalbil masalih, saboda toshe kofan barna sai a yi a wurin. Ala ayi halin, yi a tsaye shi yafi dacewa da sunna. In an samu uzur, buƙata ta kama na larura, an yi a tsaye ba laifi ba ne, saboda an samu hadisi na Hudhaifa radiyallahu anhu ke tabbatar da cewa yayi sallallahu alaihi wasallam, amma an fi keɓantar da wannan da cewa da wata buƙata ce ta kama. Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi yayi magana mai tsawo cikin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqhi Sunna. To ala ayi hali, da wannan ita ce magana mafi inganci ne da za a yi aljam'u bainahuma, wallahu ta'ala a'lam.
Akar makalla. Na ji farko magana yi ya ce in za a yi maka sharri shi a ce ka fi sari a sayi.
Na'am.
To ya kuma na annabi kuma aka tabbatar da shi cewa wannan ko ya kuma ya ce wani za a yi maka sharrin sha ce wai ka fi sari a sayi da suke yara. Ya ka fahimci wannan malam?
Ai bayanin a nan shine wannan wata kwangila ce ta saukar da darajar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Abin tambaya nan shine me yasa iyayensu suke dukansu in suka yi a tsaye? Inda aikin annabi ne za a dake su?
Sallallahu alaihi wasallam.
Iyayensu da sun taso sun ga nasu iyayen suna yi, su ma sun taso sun ga kakanninsu suna yi, su in suka yi za a dake su? In kuma da abu aikin annabi za a dake su? Ai kaga ba aikin annabi ba ne wanda ya tabbatar da iyayensu da iyayen iyayensa da kakannin kakanninsa duka kabirin an kabirin sun karɓi wannan addini ne lafiyayye daga masu mutunci.
Na'am.
Amma kuma yanzu kaji ya zo shi ana dukansa a gida fa saboda kai ya rashin mutunci, saboda yin fitsari a tsaye ka yi kamanceceniya da arne, sannan kuma akwai rashin mutuntaka a ciki. Amma kuma kaji yanzu abin da yake suke cewa. To ta inda Allah ya kama shi, sarki zaki.
Na'am.
Duk wanda zai gaya wa annabi irin wannan sai ka samu Allah ya kama shi. Kaga da ya zo har lamba hadisin ba daidai ba ne. Kakaf in kuma da wanda zai magana ya gaya min lamba hadisin nan in daidai ne da ya faɗe ta.
Hadisin da ya karanta lambarsa ba daidai ba ne.
Daidai ba ne, kawai ya sha ne ya faɗa. Kuma zan faɗi lambar inda wanda yake gani yaya ne ko ta message ya tura maka, ba daidai ba ne na farko kenan. Na biyu, duk duniya ba mutane ba har mala'iku ba wanda ya isa ya tabbatar da wannan lafazi da ya faɗa. Wai Huzaifa ya ce ya ga annabi ya je busatatu qaumin fa bala qa'im, ba wannan lafazin duk duniya babu shi. Inda shi ga sihahu, ga sinanu, ga masanidu, ga ma'ajimu, ga jawami'u duka inda shi dan Allah ko mutum ya nemi minti ɗaya buga waya ya ce ga wannan lafazin.
Shi yasa hadisin da ya ce ya karanto babu wani hadisi, kitabun ra'asi ne ko dai me?
Hadisin akwai, amma wannan lafazin na busaɗatu ƙaumin da ya ce babu wannan kalmar busaɗatu kai ko a larabci ma babu ita, ƙirƙirar ta yayi.
Amma hadisin akwai shi.
A yanzu kwa zan kawo hadisi.
Okay.
Dan Allah ya tabbatar da cewa lallai wannan abubuwan nasu, saboda Allah ya nuna wa masoya annabi na haƙiƙa na garin masu mutunta annabi cewa duk abin da za su raba wa annabi to sai ka samu sun kawo nasu ra'ayi. Sannan abu na gaba sai ya ce wai saboda in ka je guri kar ka tsuguna ko da wajen da najasa ko da infection. To duka za mu zo gurin sarki zaki, amma dai ga hadisin nan ya zo a cikin Bukhari, shi ne na 224, shi kuma 216 ya ce.
Na'am.
Kaga na ɗaya ya maimaita shi 225, ya maimaita shi 227, ya maimaita shi 2441. Mu tsaya haka. Shi ya ce haddasana Usman ibn Abi Shayba qala haddasana Jurair an Mansurin an Abi Wa'il an Hudhaifah qala, Hudhaifah ya ce ra'aitani ana wan nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama natamasha fa ata subata qaumin. Annabi sai ya je wata bolar mutane. Kaga shi cewa yayi wani waje ne kaman bola, su kuma duk wanda ya rawaci hadisin nan ya ce subadatu masbala, bola kenan. Faqama, manzo Allah ya tsaya kama ya qumu ahadukum, kamar yadda tsayin ku yake tsayawa, fa bala, sai ya fitsari a tsaye. Fantabazat minhu, sai ya ɗan yi nesa da shi, in ji Huzaifa ke ne ɗan yi nesa da ma'aiki. Fa ashara ilaihi, sai ma'aiki ya nuna mushi ya zo. Sanda annabi ke fitsari a tsaye sai ce da Huzaifa ya zo.
Kai, Allah kiyaye.
Fa ji'tuhu.
Allah kiyaye, Allah kiyaye.
Allah ya ma albarka sarki zaki, zan fito maka da maganganun da suke kasan hadisin nan.
Na'am.
Faji'tuhu, sai Huzaifatu ya ce sai na zo, fa qumtu inda aqibi, sai na tsaya gab da kafofinsa hatta faraga, sai da ya gama fitsari a tsaye.
Astaghfirullah.
Dan Allah yanzu ka ce mutum ya zo, za ga al'aura ko ba za gani ba?
Subhanallah, Allah kiyaye. Kai, wanga hadisi.
Allahumma amin. To kaga shi Bukhari a nan cewa yayi ishara ya masa ya zo ko? To shi kuma Muslim hadisi na 273 cewa yayi Huzaifatul Yamani ya ce kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na kasance da manzon Allah, fantaha ila subadati qaumin, sai je bolar wasu mutane, fa bala qa'iman, sai ya tsaya fitsari a tsaye, fatana haitu, sai na yi nesa da shi, fa qala, sai ya ce da ni udunu, matso. Kaga shi Bukhari ya ce nuna masa yayi ya zo, shi kuma yanzu Muslim ya ce a'a, udunu, matso. Fada nautu, sai na matso, hatta qumtu inda aqibai, sai da na tsaya dab da kafofinsa. Kaji wannan ruwaya ta matso? Kaji wacce ruwaya ta ko kuma ta ya nuna mishi da hannu ya zo? To mu tafi Musnadul Humaidi, hadisi na 447, shi kuma yake cewa wai Huzaifatu ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama atasu ba da qaumin fa bala qa'iman, annabi ya je bola wasu mutane, fa dhahabtu atana anhu, sai na je dan yi nesa da shi. Kana ji sarki zaki?
Ina tare da kai.
Sai na yi nesa da shi, in ji wannan ruwayar, fajazabani ilaihi, sai annabi ya cakumo ni ya jawo ni gurinsa, hatta kuntu inda aqibihi, sai da na zo na tsaya gab da kafofin annabi. Falamma faraga, yayin da ya gama, tawadda wa masaha ala khuffaihi. Kaji yanzu annabi ne ya jawo shi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ne yanzu ya jawo shi. Kaga yanzu duka Buhari ya ce ishara yayi, Muslim ya ce cewa ya matso, Humaidi ya ce jawo ni yayi na zo kusa da shi. To Ahmad dan Hanbali ya ce duk ba haka ba ne. Ga abin da Ahmad dan Hanbali ya rawaito a Musnad 23246. Shu'aib al-Arnaut ya ce isnaduhu sahihun ala sharti shaykhaini. Shine Huzaifatul Yaman ya ce annar nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallama atasu ba'da qaumin fa bala qa'im. Annabi ya je tandar wasu mutane bola, sai ya tsaya fitsari a tsaye. Fa dhahabtu ataba'adu anhu, sai ina bin shi a baya, fa qaddamani, sai ya ce na wuce gaba. Sai je annabi ya ce mishi je tsaya a gaba. To yanzu sarki zaki, duk mutumin da zai yi fitsari a tsaye ya ce da mai bin shi zo ka tsaya gaba na, me zai gani?
Wanga hadisin gade gaskiya akwai ta da hankali gaskiya. Akwai ta da hankali.
Ba ya ce wai saboda kada mutum ya ɗau infection ba ne yasa annabi yayi. To ina buƙatar littafi ɗaya. Littafi ɗaya da ya faɗi wannan magana. Amma bari in gaya maka mu'tabaran littattafai da suka rubuta a ciki, ɗaya daga ciki.
Matsalan yake. Hadisi yana iya yaso a ce da'ifi, a ce sahihi, a ce munkarin hadisi, amma wasu ma'anar hadisin nan in aka doki aka kwatanta aka kwatanta akan ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam, to inda hatsarin yake kenan. Kaga misali hadisi ne a ce wai Annabi, astaghfirullah alazim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitsari a tsaye, to wannan ma good, wannan yana, amma inda matsalan yake a nan gaskiya da raina zuciya na ya tsosa sosai, a ce wai mai shin yana wanda ke tare da Annabi ya dan motsa zai ja baya, she Annabi ya kira shi, kuma Annabi na fitsarin, Annabi ya kira shi. Don Allah wannan hadisi ko sahihi ne a wurina wallahi ban so ban gaskata wannan hadisi ba. Annabi ya kira shi ya ce mai ya dawo ya zo ya ga yana wanga ai rashin kunya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanga karanta wanga wai tsara ne
sosai ma kuwa sarki zaki, sosai haka Muslim ya tabbatar. To amma dan Hanbali cewa ya ma shigo, cewa ya je ka gaba, ya zo tsaya gaban Annabi, Annabi yana fitsari a tsaye, wal iyazu billahi.
Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim,
astaghfirullah, astaghfirullah. Ya rabbi la ta'khuzna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah kar ka kama mu da abin da wawa mu suke yi.
Amin, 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 amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Bari ka ji dalilin da yasa, dalilin da Ibn Hajar al-Asqalani ya kafa mishi hadisi a Fathul Bari, sharhin Bukhari, juz'i na 1, shafi na 330, ga abin da Ibn Hajar yake cewa. Inna ma bala qa'iman, lalle annabi yayi fitsari a tsaye, li'annaha halatun, domin ita yanayi ce yu'manu ma'aha khurujur rihi bi sautin, domin yana amintar da ɗan adam daga fitar tusa da ƙarfi. Fa fa'ala zalika, dan haka sai annabi ya tsaya fitsari a tsayen nan, li kaunihi qariban min ad-diyari, domin annabi ya kasance kusa da gidan daji. Ma'ana idan annabi zai tsuguna ya fitsarin nan, to tusa za ta fita da ƙarfi, waɗanda yake kusa da gidaddajinsu za su ji sautin tusa su ce waye wannan. Kaji abin da Ibn Hajar ya kawo, kaji ɗaya daga cikin dalilin da Ibn Hajar ya kafa mishi hadisi kenan.
Na'am.
Akwai saura dai maganganu da suka ce ai saboda an ji mishi ciwo ne ya sanya ya fitsari a tsaye. To duka sarki zaki, in dai abin nan a to da sahabi ɗaya za a yi shi. To yanzu kuma ga wata ruwaya kuma Mugiratu dan Shu'ba ya ce da shi aka yi ba da Huzaifa ba.
Shayi
a ina za a ganta?
Wanga magana ka lalle ka wulga ta haddi, saboda wala Allah kai ne ka karanta ka fassara shi kan da kai ka fahimta, ko dai a'a ainihin fassaran wannan abu kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani zo, Annabi na fisari ya ce masa zo, ko dai ba mu gane ba, ko dai kai ka fahimci haka, ko dai a'a haka hadisin yake.
Duk duniya haka hadisin ne yake sarki zaki, ba wanda bai fahimta ba yadda na fahimta. Me ma'anar udunu? Matso, zo. Haka ya faɗa a cikin Muslim, gashi na faɗa a duba 273. Haka ce da shi udunu zo. Ba Muslim kaɗai ya kawo ba fa, saboda babu lokaci ne kaga ban jero malaman ba, amma dai Muslim kowa ya duba.
A duba 273, raƙami ijimali, raƙami far'i 73. Me ma'anar udunu? Matso.
Eh? To ya fi kowa kunya duniya.
Humaidi cewa ma jawo shi yayi. A to ai dama ai ƙarya ramun ta ƙurarre ne, sarki zaki. Ai su za su rawaici munkarin can, sai Allah kuma ya sa su rawaici mai lafiya. Mu kuma mai lafiyan da ya tabbatar da mutuncin annabi shi muke bi. Domin wannan ni ba zan iya ba, kai ba za ka iya ba. La iyayenmu ba su tabbatar da mu akan yi ba saboda babu daraja da kima a ciki. Mu kuma ka'ida hadisi gurin annabi cewa inda mutunci da kima nashi ne mu yi. Amma in an faɗe shi muka ji zuciyarmu ta tashi, annabi ya ce ba nashi ba ne, dan ba aiko shi ya zubda mana da mutunci ba. To kaji a ka'idar da muke karatu ke. To yanzu ga wannan ruwaya kuma Ibn Khuzaima ya kawo ta ta 63. Mughiratu dan Shu'ba ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ata ala subadati bani fulanin, wai ya je tanda wasu mutane. Fa farraja rijlaihi, sai ya ware kafofinsa, wa bala qa'iman, sai ya yi fitsari a tsaye. To a can an ce mana Huzaifatul Yaman, a nan kuma an ce mana Mughiratu dan Shu'ba. To a ruwaya ta gaba, Musnadu Abi Hanifa kuma, ruwaya Haskafi, a duba lamba ta 4 can kitabun Daharat. Shi kuma a nan Abu Wa'il din da kansa ya ce shi ya ga annabi. An Mansurin an Abi Wa'ilin qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yabulu ala subadati qaumin qa'iman. Abu Wa'il yau kuma ya ce shi ne ya ga annabi, ba Huzaifatul Yaman ba, ba Mughiratu ba, ya ce shi ya ga annabi. Idan muka koma al'asar na Abi Yusuf, hadisi na 276, shi kuma cewa Ibrahimu ne ya ga annabi. Annan nabiy sallallahu alaihi wasallam marra ala subadati qaumin min al-ansari fana hal qaumu inda anhu wa qama fatafajaha taraqa lahu al-qaumu khawfan an yusibahu al-bawl thumma bala qa'iman. Shi kuma Ibrahim ya ce a ni ne na ga annabi. Kaga yanzu mun samu mutane huɗu.
Eh.
Huzaifatul Yaman, ga Mughiratu dan Shu'ba, ga Abu Wa'il, ga kuma Ibrahimu. To bari rufe maka da na biyar. Shi kuma na biyar ɗin nan, shi da kansa na biyar, Sahal ibn Sa'ad, shi kuma ya ce shi ne ya ga annabi yayi fitsari a tsaye. Kaga an samu mutane biyar kenan. To in dai so ɗaya aka taɓa yi, kuma duk a tanda aka yi, kullum yake zuwa tandan nan yake yi, da wannan zai ce shi ya gan shi, wancan zai ce shi ya gan shi, ko yaya? Tunda dai shi Huzaifatu Limani ya ce tare muke tafiya tare da shi, daga ni sai shi. To shi Mugira ina ya samo tashi? Shi yanzu Abu Wa'il ina ya samo tashi? Shi yanzu Ibrahim ina ya samo tashi? Shi yanzu Sa'ad ibn Sa'adin ina ya samo tashi? In ka duba Al-Mu'jamul Awsat na Tabarani, hadisi na 293. Kai sarki zaki, saboda su lankaya wa annabi wannan mummunar ɗabi'a ba, har tabi'ai cewa suke sun gan shi.
Astaghfirullah lazim.
Idan an duba musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba, hadisi na 1320, Mujahidu tabi'i ne, amma suka ce in dai ya rawaito hadisi tamkar sahabi ne ya rawaito.
Eh.
Yace bari ka ji shi kuma abin da ya ce: ma bala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qa'iman illa marratan. Annabi bai taba fitsari a tsaye ba sai sau ɗaya. Fi kathibin ajabahu, wai akan wani rairayin duwar watsu ne da ya bashi sha'awa. Annabi na tafiya ya ga an tara rairayin duwar watsu, sai ya bashi sha'awa, kawai sai ya tsaya tsaye, kawai sai cillar fitsari a tsaye.
Abin da baka shawa, kana fitsari ne ko kana gyara shi ne?
To haka dai Mujahidu ya faɗa, haka kuma Ibn Abi Shayba ya rubuta gashi.
Amma shehi
Yanzu dan Allah wanne ne aka yana in ba ƙarairayi ba, me suka rawaita a nan? Wanne aka yi, dawa aka yi?
aka raba kalla, ya haƙuri, saboda yanayin lokacin ya kai. Wanga magana da ba mu so ka fada da shi ajiye nan.
Eh,
Da mun ce ba buɗe layi, amma bari mu ɗauki mutane biyu uku.
na'am.
Kaga shehi a nan ga mai hankali.
To shikenan sarki ne.
Good, kamin mu zo kan wannan fitsari a tsayin, akwai wata mummunan abu ma wannan fitsari a tsayin a ciki.
Na'am.
Shi ne ƙololuwan ni ai da abin da aka ce fitsari a tsayin shi yake damu, ya dame ni. To amma abin da ya fi damuna a yanzu ma na ga ya fi ƙarfin wannan ma fitsari a tsayin.
Yanzu fitsari a tsaye ba shine maganan ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wai wannan hadisin asali na san wanda ba dai ya gaba. Annabi da ya ce wa wannan sahabi ya zo, sahabin da yake neman ya kaure ya juye, Annabi ya ce masa a'a ya zo. Kuma Annabi na fitsari. Kaga wanga magana shine ni a wurina shine tafi muni. Amma ban san a wurin shayi ba. Shi yasa in shayi zai ba mu dama shi mu buɗe layi mutane biyu uku a haka kamun sati a ci gaba da haka. Kuma shayi a wannan magana da kai gaskiya ka ba da tahaddi, ka yarda duk wanda ke da ja akan wannan magana ka ba shi dama ya zo.
Na ba shi dama ya zo, Sarki Zaki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na ba shi dama.
Mun gode wa Allah.
Amma a fara zuwa min da busaɗatu ƙaumin ɗin nan da shi Professor Isa Ali Pantami ya faɗa, na ce maka duk duniya ba rubuta wannan ba.
Na. Babu. Na.
Yawwa. Amma duk wanda zai zo to ya hauro ya tsaya akan topic ɗin da muka yi magana yanzu. Wannan kuma mu kawo korewa.
Insha
Yawwa.
Insha Allah. To jama'a za mu buɗe layi. Malam Buhari za ka rubuta namban mu insha Allah. Farkon kola da kake kai mun baka dama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai Sarki Zaki da kai da Malam, Ubangiji Allah ya sassaka muku da alkhairi, Allah ya biya ku.
Amin. Amin.
Wannan aikin da kuke yi na kare shugaba sallallahu alaihi wa sallam ba mai iya biyan ku sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin.
Kuma wannan hadisin da ake magana, duk duniya kakaf, Sarki Zaki, wallahi duk girman mai girma aka ce ya ruwaito wannan hadisin, ƙarya yake.
Eh. Ah, wallahi mun sauke. Wanga hadisi da ya mu mun sauke.
Ƙarya yake, wallahi azim musulmin duniya su sani.
Wallahi mun sauke shi.
Wannan hadisi ne na ƙarya, Isra'iliyat ne aka ɗauko don a zubar da darajar annabi. Abinda ba za ka yadda a gaya wa mahaifinka ba, kar ka yadda a jingina wa ko sahabi shi, ballantana ma annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam kiyaye. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Hadisin ƙarya ne, duk wanda ya ruwaito shi duk girman shi wallahi mun yasar da shi, mun juya masa kayansa, ƙarya yake yi, ko waye ne shi. Ko waye ne, kar mutum ma ya hararo ya ce an ƙarya ta sahabi ko wane ne, a duba wanda aka jingina ma abu. Ƙarya ce aka jingina wa annabi. Ba ma maganar wai a ce zo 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 ba, hadisin cewa annabi ya fi ɗari ɗaya ƙarya ce. Ƙarya ce don a sauke darajar annabi ne, a kaskanta darajar annabi ne.
Mm.
Wallahi duk wanda ya ruwaito wannan hadisin da wanda ya ruwaito da wanda ma ya yarda da shi, Allah ya tsine musu albarka. Wallahi. Wallahi muna kan wannan maganar, Sarki Zaki, don haka wannan mutane su sani su daina ɗauko wannan wasannin suna tura wa mutane a banza da yofi.
Mm.
Wallahi azum wannan annabi ya girmi wannan.
Ah, some.
Wallahi annabi ya girmi wannan. Duk wani da za a hararo girmansa a ce ya ce akan wannan maganar, wallahi mun juyar masa kayansa.
Mm.
Kuma wallahi duk wanda zai iya gaya wa annabi wannan maganar tsinanne ne. Wannan magana kadai za ta iya wallahi tallahi juya duniya gaba ɗaya.
Mm.
Wallahi Allah yana tausayin mu ne, annabi yana tausayin mu.
Haka.
Wallahi ba don haka ba, wallahi malami bai isa ya zo kan mumbari ya zo ya zauna akan wannan hadisi ya ce zai karanta mana shi.
Mm. Mawariya kuna zuwa. Okay, mun gode, mun gode, mun gode.
Wallahi haka Allah ya saka muku da alkhairi, Sarki Zaki, mun gode sosai da damar da aka ba mu, muna godiya.
Amin. Amin, amin, amin. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode. A kola kan WhatsApp da ka daɗe, kai da ka daɗe kan WhatsApp muna jin ka. Assalamu alaikum.
Salamu rahmatullahi, Sarki Zaki, barka da wuni.
Barka ka dai, sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Muhammad Kabiru daga Libya.
To masha Allah, Malam Muhammad kana tare da Sheikh Lamina kan wannan layi.
Ina gaida shehi, yana mishi fatan alheri.
Yana jin ka yana amsa.
Na saurari karatu sosai, Sarki Zaki, na riƙe shekarar shekaru ina kira ba na samun ana daga kan layi.
Eh, ka yi haƙuri.
A insha Allah godiya muke yi, muna hidima, muna ba da haƙuri. Allah ya yan uwa da muna da suke a gaida mana su duka insha Allah, su Abbas Sadauki muna ganin suna Allah ya kowane lokaci.
Masha Allah, mun gode, mun gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode. Kola kan TikTok da ka daɗe muna jin ka. Sannan mu ba Kola kan TikTok da ka daɗe kan layi. Cire kan mute. Kola kan TikTok, shi ka cire kan mute sannan kai magana. Malam Bashir ne ko? Malam Bashir garin Idi, cire kan mute kai magana. Okay, kamin ka cire, a bari mu ba wani dama. Assalamu alaikum, kola kan WhatsApp.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sunan ka da nake kira?
Kamal ne daga England, Sarki Zaki, barka da ƙoƙari.
To, barka kare Malam Kamal daga Ingila. Kana tare da Sheikh Lamin.
A ce na Ina gaishe Malam Lamin sosai, barkan shi da zuwa.
Yana jin ka, yana amsa.
Na amsa.
Na yawa, to ni tambaya maganan da zan shi ne kan batun wannan hadisin shi na Husari da aka ce annabi ya yi asai.
Eh.
Ni tambaya na ba zan yi kan mayin izala ma ba ne, don na ga Sheikh Abdul Fatih Sani cikin wani bayani ya taɓa cewa wai eh, annabi ya taɓa sayawa ya fitsari amma ba kullum ba.
Na'am.
To ni wannan nake so shi ma ya zo ya tabbatar muna, in so Malam Laminu ya fito mana da bai, don mu ba mu yadda ma annabi ya taɓa yi ko so ɗaya ba ma.
Mm.
Amma mafi yawancin ma malaman mu na ɗarikun Tijjaniya sun yadda kamar annabi ya taɓa sayawa ya fitsari.
Mm.
Mu ne albarkacin zuwan Sheikh Abdul Jabbar, Allah kara mai lafiya, muka fahimci ashe duk hadisan karya ne. Yanzu mu mun doke su duk karya ne, amma ɗan ɗarikun mu, malaman mu na ɗan ɗarikun Tijjaniya da yawan sun yadda da hadisan, amma ba su yadda cewa annabi na yi kullum ba, don na taɓa cin shi bakin Abdul Fatih Sani ya faɗi cikin wani karatun shi.
Mm. Mm.
Ba yana korewa kamar annabi bai taɓa yi ba, kamar ya taɓa yi amma ba kullum ba.
Mm.
To shi kuma ya zo ya kawo muna don Allah mu gani shin annabi ya taɓa yin koda so ɗaya, sai ya fito ko ya muna wani karatu in ya so abu da layi ma mu yi tambaya, ko kuma su malam Nabi su shigo ciki su kara muna haske.
Mm.
To ni inda ma damuwa na yake kenan, amma kamar su yan izala ma ni ba ma ruwa na ma da su ma, saboda na san su kawai kamar an kirkire su ne kawai saboda dai kishi ne, saboda alil baiti da ma'awi an kirkire su ne kawai a zo a ci zarafin annabi a wuce kawai. Ni haka na fahimce su, shi yasa ni ba ta su ba ni nike ba ma.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Salamu alaikum malamin, ina gaisuwa insha Allah.
Wa alaihi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Zuwa Malam Kamal.
Malam Abdulrahman, na ta ma za ka yi magana ne kan TikTok, amma in za ka yi magana za mu baka dawa, mun ce uku ukun ya isa. Amma akwai wanda kuma muka bashi kan layi ya daɗe bai so bai network ɗinsa. Malam Bashir kan TikTok, kana kan layi, mun baka dama ka yi magana. Ba za mu so mu doki wani ba. Sauran don Allah ku yi haƙuri yanayin lokaci. Malam Bashir, ko dai mu sauke ka. Malam Bashir, bari mu sauke ka, ba Malam Abdulrahman dama. Assalamu alaikum Malam Abdulrahman.
Wa alaikum assalam sarki zaki, barka da yamma.
Barka ka dai, barka ka dai Malam Abdulrahman, kana tare da Malam Lamina kawai.
Da Allah ka yi haƙuri na ɗan
A'a, ka san wai sometimes magana rubutu yana kawo misunderstanding, rashin fahimta ne, amma magana na iya sa ka fahimci juna better than rubutu. Na fahimci ka, kai haƙuri. Ai da na zo zuciya na tashi na kamar a'a ba da kai shiru shi na gane hankali na ba haka kake nufi ba. Kai haƙuri.
Okay, da Allah ka yi haƙuri na.
Eh, kai ma kai haƙuri.
Eh, na'am. To dama ɗan tsokacin da nake so na yi a nan, abun kaga hadisin guda biyu ne.
Eh.
Akwai wanda Nana Aisha ta rawaito, akwai wanda sahabinsa ya rawaito, wancan a halin tafiya ne.
Na.
To kuma wannan kaga tunda ba wai al'adansa, ba wai yanda yake yi ne ko da yaushe.
Eh.
Dan yanda yake yi ne ma ko da yaushe manzon Allah Hassan da yake ɗauka. Idan ya je zai caccaka inda zai, saboda wajen Hijaz yankin a wajen akwai duwatsu, waje ne mai tsandauri.
Mm.
Idan mutum ya yi fitsari in ko a tsugunnan yake, idan ya yi a kan tsandaurin nan zai dinga faffallatsan masa.
Eh.
Wanda manzon Allah ma rashin akwai hadisi ingantacce wanda ya tabbata ma duk wanda yake bari baya sitirta al'aurarsa yake yin fitsari yana samun azabar kabari, kuma sannan ya ki bari fitsarin ya dige masa in ya tashi. Akwai hadisai wanda suke tahziri akan irin wannan.
Mm.
To manzon Allah har ɗaukan wannan 'yan sanda yake idan ya je sai ya caccaka ya ji waje mai ɗan laushi mai yashi. To ya za a zo a ce wai kuma bayan kuma magana da tahziri da tahziri da me tahziri ne wannan kamar jan kunne da yayi akan sitirtawa, ka je inda ba za a ganka ba ka abin nan.
Mm. Oh, my daughter.
To kaga maganan malam da yake yi wai manzon Allah sahabin sa ya zo shi ya ce wai ya matso, kaga wannan hadisin ya kora wancan. Idan kuma ma ina so wanda ban san maganar da yake ba inda zai iya buɗawa ya haska mana ya nuna mana inda aka faɗa hakan, that will be fine. To amma ba wannan magana ake yi ba. To kaga hadisai ne guda biyu, kowanne kuma ya inganta. Ita Nana Aisha ta faɗi yadda ta san manzon Allah ga yanda yake, yana ma ɗaukan ma 'yan sanda ya je caccaka domin ya samu waje mai laushi, kuma sannan a tsugunne ke yi. Wancan kuma a halin tafiya ne. To manzon Allah ya auna ya ga misali kawai abin ya danganta duk yanda za ka yi fitsarin kada ya taɓa ka dai menene sai ka yi. Akwai lokacin da kai a tsayen ma ya fi maka akan ka tsugunna ɗin. Kuma duk duniya sarki babu wanda zai zo ya ba da hukuncin yin fitsari a tsaye, babu shi wallahi.
Eh.
Ya ce haramun.
Sarki zaki.
Eh, amma Malam Abdulrahman, kamin malam ya shigo ciki wannan tambaya, ya haƙuri.
Ni matsalar mu da muka rudu a nan muka damu, na ga Ajiya Zainab wai ka baka yi haƙuri, ta yi hushin maganar da kai ɗazu, wai ka baka yi haƙuri.
Na'am.
Eh, kaga ga maganar da ka fa da shi malam ya kawo. In kai a wurinka wannan hadisi ta inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitsari, yayi fitsari a tsaye saboda lalura na hanya. Kaga mu abin da mu ban sani ba, wala Allah na ce mu, wala Allah za ya samu da yawa kuma irin hankali na. Kaga kai kira batun maganar hankalin malam kan da hadisin da malam ya karanto. Okay, good. Farko shi Prof Pantami ya nuna cewa wai a da in za a yi maka sharrin da suke yara, wai in za a yi maka sharrin shi a ce wai ka fi sari a tsaye. To kaga wannan nasu na mutunta kenan. To amma shi mu duba, okay, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba nan, in kai ka yarda da hadisin ta inganta, to ka yarda a cikin hadisin an ce wai har sahabinsa zai kawo da ci, annabi ya ce masa ya zo, annabi na fitsari shi ya ce masa ya zo. Ka yarda da wurin? Ka yarda da wurin ko dai a'a wannan fassarar malam ne?
Eh, gaskiya ban yadda da wajen ba har sai ya nuna min na gani kuma ya karanta min gaskiya.
To malam wai bai yarda da wurin ba. Yanzu mu mufta.
To yana da Muslim ko a waya ne mu gaya mishi ya buga a waya ya gani? Yana da Muslim?
Ɗaya ce a hannuna, amma za ka iya ɗauko shi ai sarki zaki sai ya haska abin nan sai na duba ni ma na gani.
Eh, to yanzu ba mu da cikakken lokaci, amma kafin mu je ga wannan. Kai yanzu da ka zo ka ce min annabi yana caccaka ƙasa. Ka faɗa min a tambayar ka nake, ka faɗi ina gurin? Kaga baka faɗa ba, ɗaya kenan. Na biyu.
Ana kuma da kace annabi yana da ƙasa, wai ka faɗi wurin.
A ina ya gani?
Wai da kace annabi yana caccaka wuri a ƙasa, yana ɗaukan sanda ya caccaka sannan yayi, wai wannan wurin kai ma ka nuna wurin da annabi yake caccaka wurin da
A ina maganar ta zo? Ni zan je in duba ta. A ina maganar ta zo?
Wanda ƙarshe ake cewa ina unsagirun min jild, yana ɗauka yana caccakawa domin ya samu waje mai laushi.
Dawa aka yi?
Da aka yi na
Da Huzaifa aka yi? A'a, da Huzaifa aka yi ko da wa aka yi?
Wallahi na dai manta, na karanta hadisin long ago, wallahi na manta. Amma dai
To alhamdulillah, in ka tuna ma yi, in ka tuna ma yi, in ka tuna ma yi, amma ka da dai da hadisin Huzaifa.
Eh, na'am, amma ina so da Allah inda karuwa haka ni ma wallahi so nake karu na wannan inda kace sahabi ya shige ce zo din. Da Allah da ko sarki wani ka tura
Gashi nan, ka koma Muslim, ka koma Muslim.
Wai zai
Ka koma Muslim. Muslim hadisi na 273, raƙami ijimali kenan. Far'i kuma ka duba na 20 na 73. In ya maka nisa, ka koma As-Sunanul Kubra na Nisa'i, raƙami na 18, ko ka koma Al-Muntaka na Ibn al-Jarud na 36, ko ka je Sahihu Ibn Hibbana na 1428, ko ka je Nasbur Raya na Zaila'i, juz'i na 1 shafi na 163. Duka waɗannan ka duba su, idan babu to sai ka zo, zan zo da zan tura wa sarki zaki kwafin na ma shamila ma zan tura mishi. In babu to shike da sai ka zo ka ce babu, ni ko zan tura mishi hoton sai ya sa duniya ta gani.
Kaga dan wannan fassara ka zo kai wacce kake za ta ƙarfafa abin da kake so ka tabbatar. Ka gane?
A okay, ga maka hadisin ne, bawan Allah. Gashi nan.
Gane da
Yawwa, kuntu ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko na kasance tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, fantaha ila subadati qaumin, sai ya tike a bolan wasu mutane, fa bala qa'iman, sai fitsari a tsaye, fatana haitu, sai na nesa da shi, faƙala, sai ya ce udunu. Me fasara udunu in dai kana jin larabci dan Allah?
Udunu ka kamar ka
Me fasara?
Ka kurato ka zo kamar ba za a ce Ka zo.
To ka zo. Yau mene? A'a, fasara mu ji dai, ban ji ka ba.
Kamar ba za a ce ka zo kai tsaye ba, irin dai misali kada ka zama ga'ib misali, kada ka abin nan.
Wa ya fassara wannan? Kar ka zama ga'ib kuma kar ka zo, wa ya fassara saboda Allah, in dai na fahimce ka da kyau?
Eh, amma ba za a ce ka zo ba kai tsaye.
Yanzu zan ce da mutum ya matso da larabci, me zan ce mishi?
Eh to, amma dai ba zai ɗauki kalmar ka zo ba.
Ha ha. Akarmaka Allah, in zan ce mutum ya matso, me zan ce mishi da larabci, period?
Eh, kai fassarar da kake so ka ba da kenan.
A'a, tambaya ce ai, me ma'anar udunu? Yace fada nautu.
Na'am.
Hatta inda ake baihi, fada nautu hatta sai na matsa, hatta haddai kumtu inda ake baihi, na tsaya dab da digadigansa. To da Allah annabi, kai me zaka fassara mana? Fassara wa duniya su ji. Fada nautu hatta qumtu inda ake baihi. Duniya tana sauraron ka, fassara wa duniya da Allah mu ji.
Na'am, amma misali kai misali a wannan hadisin da aka ce manzon Allah kai ka yadda da hadisin ba wannan, kai ka yadda da wancan hadisin, kuma menene hukuncin mutum ya fitsari a tsaye a wajen kamala?
Wani?
Na'am.
Hukunci ya fitsari a tsaye guri na?
Eh.
Akan ni karan kaina ni in yi ko kuwa in nasabta wa annabi?
A hukuncin kawai gaba ɗaya, ba wai koda ba kawai hukuncinsa.
Hukunci bai tabbata ba. Ko in gaya ma?
A ba
Ko in gaya ma dalili?
Misali menene hukuncinsa a shari'a misali?
Ba shi da wani hukunci gaba ɗaya, sai dai idan Allahumma kana tafiya ya matsa ba yadda.
Sheikh Lamin, wannan fassarar nan tana iya ɗaukan wani abu daban, abin da ka karanto tana iya ɗaukan fassara wani abu daban banda udunin nan, banda ya matso, tana iya ɗaukan wani abu, fassarar wani abu daban.
Ba wani abun da take fassara, ko matso ko zo. Kai zo ma ba ma zai yi ba, don me? Zo ma da larabci shine ta'al. Wannan udunun matso, wannan shine duk malami inda zai duba girman Allah ya gaya maka gaskiya al'amari zai gaya maka wannan udunu sunanta matso da Hausa, ba wani fassara da ta iya ɗauka.
Gaskiya wannan abu ne da kana ta shige min kai. Kaga gashi da Sheikh Abdulrahman, Malam Abdulrahman da shi ma yazo, kaga shi da kansa wanga abu ya ta shige masa kai.
Na'am. Fa hadisin da na fara gaya maka tun farko.
Eh.
Manzon Allah Sai ma ka fara zuwa inda za ka yi nisa da mutane, inda za ka sitirce al'aurarka ga mutane.
sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma wannan malamin wai ya zo kuma yana cewa wai sahabi ya zo ya shige ya ce zai tafi, sai manzon Allah ya ce masa wai ya matso. Ka fahimta sarki?
A'a, ni nace, ni nace, ni nace, ni nace ko Muslim.
Kaga ni yanzu ban da wallahi malam Lamin, wallahi kaga yanzu ni ban damu da mafi tsari a tsayin ba. Ina na fi damuwa da shi. Na fi damuwa da udurin nan gaskiya.
Sarki zaki, ni nace ko Muslim ne yace? A'a, ai in za ka yi rigima sai ka rigima da abu biyu. Ka yadda Muslim din bai faɗa ba, ka ce ga
Malam Abdulrahman, wallahi na fahimce ka sosai. Ai shi yasa kaga ai yanzu haka shi Malam Lamin shi ya karanto ne bai gaya matsayansa ba sannan. Amma kaga kaman ni kai kaman ba.
Ya zo ya jingina.
Eh to Malam Abdulrahman, ai kana jin na ta mai Malam Lamin, shin wannan fassarar wannan kalmar nan tana iya bada wani fassara, wani abu fassara daban? Ka gane?
Haka zai ce ma babu. Allah ya maka albarka sarki zaki.
Na'am.
Sarki zaki, shi ya fassara, shi ya fassara. Ya fassara mana. Ya fassara da Allah.
Ni ba malami.
Ya fassara mana.
Bayani.
Eh?
A shi ma ba
A'a, fassara mana.
Bayani ko da mu wanga yana daure kai.
Wai shi ba malami bane. Wai shi ba malami bane.
Eh, shi ba malami bane.
To kuma yazo yake ba mu wahala, ya je gurin malamansa mana su zo su yi bayani sarki zaki. Ya je ya turo malamansa su yi bayani. Amma ta bata lokaci, kai ba malami ba. Ai sai ka turo malamanka, in ƙarya ne sai su ƙure ni, haka ake ko? Amma kai ba malami ba kuma ka zo Allah bawan Allah kai ta bata mana lokaci? A wannan ba daidai bane, kai ma ba kai daidai ba. Kai ba malami ba, kana malami sai ka kawo malaminka. Inda wani sarki zaki ya ɗauko da Allah, in dai malami ne ya zo da Allah duniya ji shi ya gaya mana me fassara udunu.
Udunun nan yana da Malam Abdulrahman, mun gode maka.
Shikenan. Eh, a ɗauko malami. Yawa.
Amin, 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 amin.
A ɗauko malami, a ɗauko malami.
Ya wuce, wallahi ya wuce, mun gode. Ah, jama'a.
Lokaci.
Ya kawo mana zance a nan, Shi da kansa Malam Lamin kun ga har yanzu bai kare karatunsa ba, bai gaya mana matsayinsa ba. Shi yasa kan kowa yayi gaugawa mu samu haƙuri. Zuwa nan da sati 2 zai ci gaba da wannan karatu. Amma a nan gaskiya mu duka kowa ya rudu akan wanga zance. Yau in mun zo da farko da muka fara ji ranmu ya bata a cewa magana ta kan fitsari a tsaye ranmu ya bata, to a cikin wannan abu akwai abin da ma tafi ma ɓacin rai, shine a wurina, shine a wannan udunin nan tana da ɓacin rai sosai. Wannan ma ni na gani ta ma fi ma wannan fitsari ma a tsayin ma. Shi sa za mu ajiye a nan in Allah da malam ya yi mana addu'a saboda yanayin lokaci. Amma nan da sati 2 malam kuma daɗin da na ji ba ya aje maganan tsagaga ba, ya ce wai duk wanda ke da ja akan wannan magana ya zo akan wannan. Kuma jama'a kan fahimci malam wani mummunan fahimta. Malam fa ba ya karanto cewa kana da ja cewa shi ya yarda da wannan ba. Malam yana kore wannan hadisi ne, shine ainihin magana. Yana korewa ne cewa wannan a'a ba daidai ba ne a wurin malam. To a haka za mu ajiye kamun sabon sati. Sa malam zai mana ta'aliki, ya mana addu'a akan wannan. Malam Isa Alhassan, Allah ya saka maka da alkhairi. Bismillah malam.
To sarki zaki, alhamdulillah. Da Allah muna so duk wanda zai dinga shigowa saboda malamai. Mu burin mu a fahimta, a gane. Malamai da Allah muke so su dinga shigo. Duk malamai suna inda wani wanda yake da fassara udunu wanda ba matso ba ya kawo. Kuma sarki zaki ka tsaya ma kan udunu ne. Na gaya maka fa akwai ruwayar da annabi ne ya jawo shi, faja zaban ya jawo ni har sai da na zo kusa da kafar shi.
Wannan yana da nauyi. Mu tsaya ma kan udunun nan ba kawai. Wannan
Su suka rawaito. Kuma da wa aka yi? Yanzu dai mun samu ne 5 zuwa 6 sun ce duk da su aka yi. Tabbatar kaga ƙarya ce maganar nan, dan haka uwar mu'mini ta ce ƙarya ce. Sarki zaki, magana ta ƙarshe a matsayin rufewa da zan yi shine in an duba musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani da isnadi sahihi 15924, mustakhraj na Abi Awana 5898, 5899, duka wannan hadisin Sayyidina Umar ne yake faɗarsa. Yace wata rana na yi rantsuwa da iyayena, annabi ya ce kar in ƙara jin ka ƙara rantsuwa da iyayenka, da Allah ake rantsuwa. Sai ya ce wara'ani, sai ya ganni wata rana abulu qa'ima, ina fitsari a tsaye. Faqala, sai annabi ya ce ya Umar, ya kai Umar, la tabul qa'iman, ka in sake ganin ka kana fitsari a tsaye. Yace fa ma bultu ba'du qa'iman, tun daga ranar ban sake fitsari a tsaye ba. Da yana fitsari a tsaye, Sayyidina Umar da ake gaya mana shi mai kwarjini ne, mai tsaya akan gaskiya ne, ko annabi ne zai je ya ce mishi ba kaza ba ne. Da annabi ya yi fitsari a tsaye ya sani, kana ga zai hana shi ya ce na hannu? Zai ce a'a ya rasu wallahi, kai da ka je tanda kai fa. Kuma sarki zaki ka kalli abin nan, kuda muka yadda baya hawa jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka ne?
Haka ne.
Me yasa kuda baya hawa jikinsa? Saboda kuda yana mu'amala ne da ƙazanta, kamar irin su kashi da su mushe haka da sauransu. To ita kuma bola ba abin da ba ta ɗauke da shi na ƙazanta. A ce yau kuda da yake zuwa bola ya ɗauko ƙazanta, Allah ya haramta mishi hawa jikin ma'aiki, sai kuma ya ɗauki ma'aikin su kutun a kai shi bola ya tsaya akan kashin ƙatti da ƙunzugun mata na haila da wadawaye da sun mushen miye da miye, ya tsaya kuma a nan ya tsaya ya fitsari a tsaye. Anya mun daraja shi, mun mutunta shi kuwa? To amma wannan wasa farin girki. Wannan karatu zai sake dawowa sati biyun gaba, dan akwai abubuwan da zan kawo maka wanda sai kanka ya buga.
Wannan
usul kori. Ai akwai abin da suka faɗa da yafi wannan ai, sarki zaki.
Shai, ai muna Allah kiyaye.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mun gode, Allah ya saka.